Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tana shiga bata tsaya komai ba sai faɗuwa ta ta buɗe wani shafin kuka. Umma ta ce, "Wallahi wallahi in baki daina yi min wannan kukan ba, zan yi mugun saɓa miki." Ai tana jin haka ta yi tsit don ta san halin Umma Bilkisu tana da haƙuri, amma in ta hasala ba ta mata da kyau, sai ta koma iyar zuciya kuma. Suna haka sai ga abban da ya shigo yake tambayar abin da ke faruwa. Umma Bilkisu ta gaya masa. Sai yanzu ya san mafarin fitinar tata, ashe da dalili. Shi kam ya tausaya mata sosai tunda ya san shaƙuwarsu da Dini, ko fiye da hakan za ta iya yi. Ya yi ta lallaɓa ta har ya samu ta yi shiru, sannan ya ce ta je ta zauna, zai je ya siyo mata nama. Ai sai ga ta tana washe baki, ta ji an yi zancen nama. Ita dai Umma Bilkisu bata ko kalle su ba. Sai faɗa da take yi cikin zuciyarta cewa ai dama su suka shagwaɓa ta, shi da Dini. Yanzu Dini saura shekara ɗaya ya haɗa digiri ɗin shi, yayin da Ilham take JSS 2. A wata makaranta da ke cikin garinsu, duk hutu Dini a gida yake yin sa. Tun Ilham na rigima in zai koma har ta saba. Yanzu tana shekara 13, ta fara girma. Kyauta na buzayen asali ya fara fita yanzu. Ta nutsu, ta rage wasu abubuwan. Sai dai har yanzu akwai tsiwa, bakin nan baya mutuwa. Ko kaɗan ba ta da tsoro, amma sai in ka tsokane ta. Wannan zuwa da Dini ya yi, ya yi mamakin saurin girmanta. Sai binta da kallo yake yi. Ya gyara zama ya ce, "Wai Umma, me kike ba wa Ilham? Ta yi tsaurin tsayi haka." Ta yi dariya, "Me zan ba ta kuwa Dini? Tsawo ne da ita, ga ta nan kamar daren sallah." Murmushi kawai ya yi bai ce komai ba, halin ya motsa. Ita kuwa Ilham baki ya ƙi rufuwa sai murna take yi yayanta ya dawo. Sai fira take ta yi mishi akan ƙawayenta na makaranta. Baya in baya mm yana dai sauraron ta. Ta shagwaɓe fuska kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Wai yaya ba ka ji na ne? Ina ta zuba ka ƙyale ni." Ta yi da maganar hawaye na sauko mata. Ya ce, "To sarkin kuka, ba ina jin ki ba, me kike so kuma in ce miki?" Ta ce cikin kuka, "Haba yaya, labari fa nake baka amma ka ƙyale ni." Ya ce, "To yi haƙuri, ci gaba ina jin ki." Ta zumburo baki gaba ta ce, "Ni na gama." Ya ce, "To shi kenan, kin yi fushi ko?" Bata ce komai ba sai ƙara turo baki ya ta yi. Murmushi kawai ya don ya san ko ya biye mata ma ba hutawa zai yi ba. Ga shegen tambayoyin tsiya kamar 'yar jarida. Duk ta bi ta sanya mishi ciwon kai da shegen surutunta. A kwana a tashi babu wuya a wajen Allah. Zuwa wannan lokaci Ilham ana SS2, yayin da Dini tuni ya haɗa digiri ɗinsa ya cike fom na aikin soja. Tuni ya lula ƙasar London don yana cikin waɗanda gwamnati ta ɗauki nauyinsu saboda hazaƙarsa. Zuwa wannan lokacin Ilham ta zama budurwa mai shekara 16. Kyauta ya ƙara fitowa sosai, fara ce tas mai manyan ido da suke da wani shape mai kyau a saman hancinta, ɗan daidai da zagayayyiyar fuskarta, haka lips ɗinta masu ɗan tudu kaɗan da suka ƙara wa fuskarta kyau. Ga gashi har baya irin na buzayen asali, masha Allah. Tsawonta ma ɗan daidai da ita, haka ma jikinta. In tana tafiya dukkan jikinta sai ya girgiza, tana da ɗaukar hankalin mai kallonta. Wannan ne dalilin da kullum za ka ganta a cikin hijab har ƙasa, saboda ita kam ta tsani kallo. Ƙawarta ɗaya ce a nan kusa da su, mai suna Khadija, halinsu ya zo ɗaya, dukkaninsu suna da nutsuwa. Khadija ita ma kyakkyawa ce sosai, iyayenta Fulani ne. Fara ce ita ma amma farinta mai duhu ne, akwai gashi da cikar halitta ita ma. Tafiya suke yi cikin nutsuwa suna fira a tsakaninsu. Khadija ta dubi Ilham ta ce, "Wai ni kam yaushe yayanki zai dawo sista?" Wani murmushi ne ya subuce wa Ilham jin an ambaci yayanta, ta ce, "Ni ma ban sani ba sista, kuma wallahi ina kewar shi sosai." Khadija kuwa ta ce, "Hmm," a cikin ranta kuma cewa take, "Na fi ki kewarsa sista na." Suka ci gaba da tafiya suna fira. Dini sun zo za su wuce ta ƙofar gidan su Dini, daga can gefen gidan samarin gidan ne da abokanansu. Suna fira. Suka ga zuwan 'yan matan, ai tuni kowa ya nutsu suna gyara zamansa, suna gyara kwalar riga don kawai su burge su.
Amma ina, su kan ba su ma san suna yi ba ma. Sai fira kawai gwaninsu suke yi. Suka wuce ba tare da sun ma kula da su ba a wajen. Abubakar ɗan mai gari, wanda suke ce ma Abba, ya girmi Dini da kusan shekara 2. Ya ja tsaki ya ce, waɗannan shegun akwai girman kan tsiya. Sauran ma suka amsa mishi, wallahi kuwa sai mun gyara musu zama a cikin garin nan. Abba ya ce, ni kuma Ilham nake so kuma wallahi sai na aure ta. Ko ta halin yaya. Suka sa dariya suna masa kirari don sun san halin Abba, in ya ce sai ya yi to fa sai ya aikata. Sannan mai gari na ji da shi sosai. Duk cikin yaran shi ya fi ji da shi, shi yasa yake yanda ya ga dama. Ya ce ku bari ma ku ga, yanzun tashi zan yi in je wajen baba in gaya mishi. Na san zai kira babanta ya gaya mishi. Ba zan tsaya kallon ruwa ba, don na san shegiyar yarinyar nan ba kowa take so ba sai ɗan iskan yaron nan mai shegen iya yin tsiya Dini. Suka ce tabbas haka ne, don mu ma muna ganin take-takensu. Zo mu je mu raka ka wurin mai gari kafin ya yi maka riga. Suka tashi suka rankaya zuwa wajen mai gari. Mama Amina tana zaune ta yi tagumi, ba abin da take tunani kamar ɗanta Dini. Sallamar Malam Bello uku amma bata san yana yi ba, girgiza kai kawai yayi ya wuce. Ya ɗauki buta. Zai zagaya, duk bata san yana yi ba. Har ya fito, ya kuma kallonta da mamaki sannan ya ƙwala mata kira. Ke Amina, firgigi ta jiyo tana mishi kallon yaushe ka shigo, shi kam har ma ya rasa ta cewa. Ta ce Malam sannu da zuwa, yauwa sannunki da fama da tunani. Bata ce komai ba, sai sadda kanta ƙasa da ta yi. Ya yi gyaran murya ya ce haba Amina, so kike yi ki ja ma kanki wata cutar ko me? Ya dace fa a ce kina kulawa, ko ba komai in yanzu Dini ya gano asalin shi, dole zai koma gare su ne, don haka gara ma ki sa ma zuciyarki salama zai fi. Balle yanzu karatu ne kawai ya tafi kuma zai dawo, ya ma kusa dawowa. To me ya abin tada hankali? Idon ta yayi raurau ta ce haba malam, wace irin magana kake yi? Kai ma ka san dole in damu, yaron nan shi kaɗai gare ni. Gashi shekara 1 kenan da wani abu da tafiyar shi. Ai dole in damu, ina kewar shi sosai wallahi. Ta ƙarashe magana cikin kalar tausayi, shi kanshi yana tausayinta, don ya san ta ƙwallafa ranta a kan Dini. Gashi yana ji a jikinsa, wata rana Dini zai bar su. Shi kansa ƙarfin hali kawai yake yi, a haka dai ya shiga lallaɓa ta da kwantar mata da hankali. Har ya samu ta ɗan sauko suka ci gaba da fira a kan ɗan lelen nasu. Su Abba ba su zame ko'ina ba sai wajen mai gari, inda suke zaman fada. Yana hango su ya faɗaɗa murmushinsa, ya ga ɗan lelensa suna zuwa suka durƙusa, suka kai gaisuwa. Mai gari ya amsa musu cike da farin ciki, ya dubi ɗan nasa ya ce, ya aka yi ne Abba? Abba ya dukar da kanshi ya fara inda-inda yana ‘yan soshe-soshe ya ce, Baba, dama na sami yarinyar da nake so ne. Cikin farin ciki mai gari ya ce, kai amma na ji daɗi ko kai fa? Ai ya fi maka, lallai yanzu na yarda ka fara hankali. Cikin zumuɗi yake tambayarsa, wace yarinya ce yake so? Ya ce, Baba, ‘yar gidan Malam Mustapha ce Ilham. Masha Allah, masha Allah, lallai ka iya zaɓe. Yarinya mai nutsuwa, lallai na ji daɗin wannan abu. To zuwa anjima zan aika a kira min mahaifinta mu yi magana, don ba na son a ja lokaci. Abba cikin tsananin murna yake furta na gode baba. Mai gari ya ce ba komai, tashi ka je. Allah ya muku albarka ya sa a yi da mu. Suka amsa da amin. Tafe suke suna ihun murna su kamar waɗanda aka biya wa Makka. Sani wani daga cikinsu ya ce, gaskiya fa ka huta abokina, ka ga yanzu kan mun yi maganin sarkin iyayi. Suka ce ai za mu ga ƙarshen iyayi, yanzu yaro sai shegen girman kan tsiya. Abba ya ce bari kai dai, ai wallahi sai na ƙunsa masa baƙin cikin da har ya mutu ba zai manta ba. Wani daga cikinsu mai suna Lawal ya ce, to amma duk wannan ɓaɓatun da kuke yi kun ji ya ce yana son ta ne? Ni fa gani nake yi kamar ita kaɗai ke haukanta. Abba ya ce, kai ba wani munafunci ne kawai, shi ma yana son ta. Ba ka gani yadda yake mata hidima? Girman kai ne kawai ya hana shi faɗa. Ɗayan ya ce, ai zai ga ta girman kai, don kafin ya dawo sai dai ya iske ta a ɗakinka. Ƙila ma kafin lokacin har da rabo. Suka sheƙe da dariyar mugunta. Zaune take akan kujera tana wanke-wanken kwanukan da suka ci abinci tana ‘yan waƙe-waƙenta. Umma Bilkisu na zaune bakin kicin tana gyaran shinkafar da za ta yi tuwo. Suka jiyo sallamar Malam Mustapha suka amsa mishi. Umma Bilkisu ta tashi ta ɗauko mishi tabarma ya zauna ta ɗebo mishi ruwan randa mai sanyi ta kawo mishi. Sannan ta zauna kusa da shi tare da yi mishi barka da zuwa.
Wanda ya yi daidai da gama wanke-wanken da Ilham ke yi. Ta ɗauraye hannunta ta zo kusa da Abbanta. Ta zauna ta ce, "Abba, sannu da zuwa." Ya ce, "Yauwa Ilham." Umma Bilkisu ta dube shi ta ce, "Baban Ilham, kamar kana cikin damuwa. Wani abu ne ya faru?" Ta tambaye shi cikin nutsuwa. Ya sauke ajiyar zuciya, ganin haka sai Ilham ta tashi ta shige ɗakinsu tana fatan Allah ya sa ba wani abu ba ne. Don ita ma ta kula tun shigowar shi ba shi da walwala. Tana tunanin ko me ya zo masa, ko ma me ya zo masa da sauƙi. Ya ce, "Wato wata matsala ce take neman kunno mana kai, Umman Bilkisu." Umma Bilkisu ta ce, "Subhanallahi, me ya faru kuma, baban Ilham?" Ya ce, "Wato ina hanyata ta dawowa yanzun aka ce min mai gari na kirana, shi ne na bi. Na bi ɗan aiken kawai ina tunanin ko lafiya. To da muka gaisa shi ne yake min bayanin wai ɗan wurin shi Abba ya ga Ilham yana so. Shi ne suke neman a ba su izinin zuwa neman aurenta, don da wuri suke so a yi auren." Dam dam, gaban Umma Bilkisu ya buga saboda ta daɗe da sanin inda zuciyar ‘yarta ta nufa. Ta daɗe da fahimtar tsananin soyayyar da Ilham ke wa Dini, wadda ita ma tana fatan hakan ya kasance don ta san ‘yarta ba ta yi zaɓen tumun dare ba. Sannan kowa ya san yadda Abba yake da rashin ji, shi da abokanansa ba su da aiki, sai zaman banza da faɗace-faɗace. Ga rashin ganin girman mutane, ba shi da mutunci ko kaɗan. Ita kam ko babu Dini ba za ta yarda Abba ya zama surukinta ba gaskiya. Kuma ba za ta bari a yi wa tilan ‘yarta auren dole ba. Ko me za a yi sai dai a yi. Ya katse mata tunanin zucin da take yi ya ce, "Yanzu me shawara? Dan na ce mishi ya bari zan yi shawara tukunna." Ta ce, "Ka ga baban Ilham, ba wata shawara. Kawai ka gaya musu su yi haƙuri, ka faɗa musu an mata miji. Kawai dan ni kam ba zan ba wa Abba ‘yata ba gaskiya. Kai ma ka san halin shi sarai." Ta yi magana cikin shan toka don ta san in ta yi wasa komai zai iya kwaɓe musu tunda sanyin baban Ilham ya yi yawa zai iya amsa musu. Ya yi shiru yana tunani ya ce, "Kin san dai ba zan iya musu da mai gari ba. Yanzu in na ce an mata miji to ina mijin? Inda ma ta tsayar da wani ne, amma ke ma kin sani ba wanda take saurare a duk cikin masu neman ta. Ke dai kawai mu yi addu'a, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Ta ce, "Ba fa zan yarda ba malam, na gaya maka Ilham tana da miji. Ka gaya musu hakan kawai." Ta tashi ta koma wata kicin, ta san in ta tubure masa, to babu abin da zai hana wannan auren. Kamar gunki haka Ilham ta koma, duk wasu jijiyoyin jikinta sai da suka daina aiki. Na ɗan lokaci kafin ta dawo cikin hankalinta. Sai hawaye shar, wani irin abu ne take jin ya dunƙule mata a cikin zuciya duk yanda iyayen nata suka yi, tana ji. Babu abin da ya ƙara ɗaga mata hankali kamar yadda ta ga babanta na neman yarda da maganar. Duk da ta ji daɗi ganin Umma Bilkisu ba ta yarda ba, amma tana tsoron sanyin halin babanta da gudun maganar kar ya amsa musu. Tabbas idan suka ce za su haɗa ta da Abba aure, tana ganin sai dai wata ba ita ba, don za ta iya mutuwa. Wani irin kuka ta fashe da shi mai cin rai, nan da nan kanta ya fara wani irin ciwo. Sai girgiza kan take yi tana cewa, "Kar ka yi min, kar ka yi min yaya, me yasa, me yasa, me yasa kake son ka cutar da zuciyar da bata taɓa tunanin cutar da kai ba? Me yasa za ka koya min son ka idan har ka san ba za ka so ni ba? Ka yi min sabo mai wahala, ban saba da kowa ba sai kai, wanda shaƙuwarmu ya haifar mana da son ka mai tsanani. Ina son ka yaya, ina son ka sosai, amma ga shi za a raba mu, me yasa ba za ka so ni ba? Duk wani alamun so na nuna maka yaya, amma ka yi biris, me yasa ba ka so na?" Ta ƙarashe magana cikin fita hayyaci da wani irin kuka mai ban tausayi. Duk maganar da take yi a kunnen ummanta, ita ma ƙwalla ne a idonta. Tana tausayin tilan ‘yarta sosai. Ga shi Allah ya ɗora mata soyayyar wanda bai ma san tana yi ba. Ita kanta ta ɗauka Dini yana son Ilham ne, amma ga shi har yanzu shiru ba wani bayani. Tana ganin da a ce yana son ta to zuwa yanzu da ya yi magana, amma har yanzu bai furta kalmar so a gare ta ba. Duk da wani lokacin in ya yi wani abun za su ga kamar yana son ta ne, amma rashin furtawar shi ya sa suke ganin ƙila su kaɗai ne suke haukar su. Inda yana son ta tabbas zuwa yanzu da ya yi magana. Amma za ta ci gaba da taya ta da addu'a Allah ya yi mata zaɓin da ya fi alkhairi, amma tabbas ba za ta bari a bawa Abba ‘yarta ba. Assalamu alaikum. Ta yi sallama ta shigo gidan sanye da kayan Islamiyya.
Umma Bilkisu ta amsa mata tare da cewa Khadija ce, shigo mana. Ta shigo ta durƙusa ta gaida Umma Bilkisu. Ta ce, Umma, ina Ilham? Tana ɗaki. Khadija ta tashi ta yaye labulen ta shiga. Me za ta gani? Ƙawarta ce kwance duk ta sanƙame, ga idanunta har sun kumbura saboda kukan da ta sha. Fuskar nan ta yi jawur abinka ga farin mutum. Subhanallahi Ilham, me yake faruwa? Me ya same ki, ba ki da lafiya ne? A jere take mata waɗannan tambayoyin duk ta kiɗime jin yadda take magana ne ya sa Umma Bilkisu zuwa ɗakin cikin hanzari. Na shiga uku Ilham, halaka kanki za ki yi? Ta yi magana cikin tsananin damuwa. Wasu hawaye ne suka sauko ma Ilham ta ce, don Allah Umma kar ki bari Abba ya yi min auren dole. Wallahi ba na son shi. Cikin kwantar da hankali Umma Bilkisu ta ce, kin ga ki yi shiru, ba wanda zai miki auren da ba kya so. Kin ga ki kwantar da hankalinki, insha Allahu wanda kike so shi za ki aura. Murmushi ta cikin kuka ta ce, yauwa Umma, don Allah ki lallaɓa Abba kin ji? Ta ce kar ki damu, insha Allahu zai fahimta. Ita dai Khadija ta yi kasake tana kallon su da mamakin jin irin maganganun da suke yi. Me yake faruwa? Ta yi tambaya cikin zuciyarta. Ganin sun haɗa ido da Ilham ne take yi mata kallon me yake faruwa. Ganin Umma Bilkisu ta fita ne cikin sauri Khadija ta ƙaraso kusa da Ilham. Ta ce, ke sista, me yake faruwa? Duk kun sa ni a duhu wallahi. Ilham ta yi ajiyar zuciya nan ta shiga bata labarin abin da ya faru. Cikin zaro ido Khadija ta ce, kambu, amma wannan an yi ɗan iska. Yo ko maza sun ƙare me za ki yi da Abba wanda kowa ya san halin shi na rashin mutunci. Ga iyayen shi komai zai yi ba sa tsawatar masa. Ki daina masa, ki ma daina sa damuwa a cikin ranki, insha Allahu ma Abba ba zai yarda ba kuma kin fi ƙarfin shi wallahi. Sai dai a ƙara gaba kuma. Wato ya ga 'yar farar yarinya shi ne zai kawo jiki ko? Ta ƙarasa magana cikin zolaya suka yi dariya a tare. A hankali Khadija ta yi ta lallaɓa ta da ƙarfafa mata gwiwa har sai da ta samu nutsuwa sannan ta ce, kin ga, tashi mu tafi Islamiyya, kin ga mun yi latti sosai, na san yau da wuya idan ba a dake mu ba. Ɗan yamutsa fuska Ilham ta yi ta ce, ke ni fa yau ba ni da niyyar zuwa makaranta. Saboda duk raina babu daɗi kuma kin san yanzu shegun nan suna nan a kan hanya. Wallahi gaba ɗayansu ko kallon su ba na son yi. Inda ina da yanda zan yi Allah da ba zan sake bin wannan hanyar ba. Khadija ta ja tsaki ta ce, kin san Allah baki isa ba. Ya zama dole ki tashi mu tafi, tun ɗazun nake jiran ki. Sannan yanzu ki ce ba za ki ba. Ta ƙarashe tare da hararta. Kuma ina ruwanki da su? Ai wallahi ba su isa su sa ki ki canza hanya ba. Yi za ki yi kamar ba ki san suna yi ba, banzaye kawai. To shi kenan anti masifa, bari in shirya kar ki cinye ni da masifarki. I na ji, shirya mu tafi. Cikin sauri ta jawo kayanta ta sa don sun yi latti sosai. Suna tafe suna zuba sauri don su isa kafin lokaci ya ƙara tafiya. Suna shawo kwana me za su gani? Dabar su Abba na yau ta cika ta yi maƙil. Sun zuba ma hanyar da za su ɓullo ido. Duk abokanan shi ne ya tara su ya faɗa musu an ba shi Ilham. Sai murna suke yi, don da yawa suna jin haushinta ita da ƙawarta Khadija a cewar su, don sun ga suna da kyau suke yi musu ɗaukar kai, suna ganin sun fi kowa. Ba sa kula kowa a ƙauyen in ba Dini ba. Mutane da yawa na jin haushin shi a kan hakan. Ba su Ilham kaɗai ba, har da sauran 'yan matan garin kowacce burinta Dini ya kula ta. Shi ya sa sosai ya yi baƙin jini ga samarin garin. Wasu kuma hassada ce, ganin ya yi musu zarra ta ko'ina. Ga shi yana yi musu tsananin kwarjini duk yanda suka so su wulaƙanta shi. Da sun haɗa ido da shi ba za su iya kawo wargi a gaban shi ba. Ga Dini ba dai tsare gida ba, fuskar nan kamar bai san meye dariya ba. Yanzu ko Ilham ta daina ganin dariyar shi. Daga baban shi sai maman shi. Sai ko Umma Bilkisu. Shi ya sa da suka ji wannan labarin suke ta murna. Sun san yanzu Abba ya yi musu maganin Dini, har ma da ita Ilham ɗin. Don duk da dai bai furta ba sun san yana son ta, da ganin yadda yake ba ta kulawa. Kuma duk faɗin ƙauyen ita kaɗai yake kulawa, sai kuwa ƙawarta da take samun albarkacinta. Har suka zo giftawa ba su ɗauke idonsu a kansu ba, ai kuwa suna ƙarasowa daidai suka ɗauki wani irin ihu da sowa suna faɗin, amaryarmu, amaryarmu. Wani irin tsaki Khadija ta ja musu tare da yi musu kallon ba ku da hankali. Ita kuma Ilham idonta ne ya ciko da hawayen baƙin ciki.
Wani daga cikinsu da ake ce ma Isiya ya kalli Khadija ya ce, "Ke zan ci ubanki a nan wallahi in kina hararar mu, shegiya mai kama da mayu." Ai kuwa bata fasa ba don Khadija ba dai faɗa ba. Ganin hakan Ilham ta yi saurin janye hannunta suka tafi. Suka bar su nan suna musu, suna masu kuwa. Shi kuwa Abba daɗi ya ma hana shi yin magana, daɗi yake ji zai mallaki wannan zuƙeƙiyar yarinyar. Banda hawaye ba abin da Ilham ke yi a hanya, ta ce, "Ya Allah, kar ka ɗaura min ƙaddarar zama da Abba. Ban taɓa jin tsanar wani mutum ba kamar sa." Khadija ta sa hannu ta goge mata hawayen ta ce, "Please sister, ki yi haƙuri, insha Allah hakan ma ba zai faru ba." Ta ƙarashe magana ita ma kamar za ta yi kuka. "Haƙuri za ki ta yi da addu'a, ke ma ki dage, kin ji bestie? Amma yanzu don Allah ki share hawayen nan, kin ga bisa hanya muke. Mutane sai kallon mu suke yi." Ta share hawayen suka ci gaba da tafiya ba mai cewa ƙala, kowacce da tunanin da take yi har suka isa makaranta. To masu sauraron, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.